Shine babban abin koyi. Kana iya koyi da wani, kana iya koyi da wance, saboda kana zata musu alkhairi, mutanen addini ne, malamai ne. To amma ya zama annabi shine babban abin koyi, ta yadda ustazun gidanku da na unguwarku in ya saba mana annabi, za ka saba mai kabina annabi. Ta yadda malaminka da kake koyi da shi in ya saba mana annabi, za ka hita batu ne ka bi na annabi, a nan sai dai ku haɗe wani wuri. To shi yasa ake, shine ma'ana cewa abin nan ka bi sunna tai kuma ka riƙe shi shine babban abin koyi. Duk abin da za ka bi, ko mazhaba za ka bi daga cikin mazhabobin al'a'immatul arba'a, wa'annan jagorori guda huɗu, Abu Hanifa, Maliku, Shafi, Ahmadu. Duk mazhabar da ka bi daga cikin mazhabobin, da kaga inda mazhaba ta ci karo da magana ta ma'aikin Allah, ta ci karo da shari'a annabi, to a wannan wuri kakka bi mazhabar ka, ka bi na annabi, kai a daidai, sai dai a tarbi wani abu daban. Abu na takwas daga cikin abubuwa 22 da son manzon Allah ke lazimtarwa shine koyi da shi a bayyane da ɓoye, kuma a cikin kowane ƙaramin abu da babba. Koyi da wa? Da annabi. Ka rinka koyi da shi, ka yi kamanceceniya da annabi, da an ganka da shigenka da kazanka da ibadarka da yanayin tsarin kaza na kaza, ya zamo annabi shine kake ta koyi da shi a zahiri ko kai ya zamo zahiri. In zaka shigo cikin mutane ke koyi da annabi, sai ka tsaya ka dan dibi wandon ka, ka auna, ka cin kaya wani ka ga yanzu ka yi kama da su, ka gaggyara hullar ka, kai menene, ka cashashe gemen ka, ka zo ka yi tsaye za a yi sallah ko so ka wani bubbudawa ana karatu kana kabbara, da an sulale ka shiga can yawa, ka saki wandon ka, ka koma wata duniya daban, ka kwashe gemen ka, ka koma ne kaza ka yi kaza, an samu matsala. Ba ka koyi da annabi a ɓoye da bayyane. A bayyane kake koyi da shi, munafici kake yi wallahi. Ka shiga taitayi, ba a yi madini, ba a rarage. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Abu na tara daga cikin abubuwa 22.